Babu aikin, to ban samu bashi ba. Uzurai na rayuwa suka sa na ɗan fita a cikin satin. Amin ya rabbi, ban samu zama sosai ko da sau ɗaya ba sai yau. Kuma aka yi sa'a yau ɗin, abin da ya sa ma da mutum ba zai yi kusan komi na yi wa baya sakamakon matsala da wani ɗan uwa ya aiko da ita, ya nemi masa ƙarin bayani. To, na yi karatun dai a baya tuni, abin da yake cikin matsala na wuce shi a baya duk an yi. To amma kullum ana samun sababbin fuskoki, kuma waɗanda suke ma da su aka yi karatun lodin ne yawa, kullum sabo ake yi, sai mutum an zo ana yi ma kamar bai ba taɓa yi shi. Da haka duk sanda irin wannan ta faru nake ganin kyan a yi komi ɗin. An yi kuma akwai matashiya zai zama an nabahar. Shi ya aiko min da saƙon ne ta wannan sauti, kuma na ji daɗin samun hakan domin dama abin da na ci kenan, musamman abin da ya shafi darussan nan na Jauhar Fara. Duk sanda aka sami wata matsala da wani ya tauna ta da kowace irin siga inda da sunan ilimi ne, to akwai buƙatar a sanar da ni. Ɗan uwa ya aiko min da rikodin da na saurara na wani gafalalle kuma abin tausayi, wanda ko dai ƙarya yake baya sauraron bayanai na labarai ya ji, ko kuma shegiyar ita kuma na kusa. Duk da dama zai aika ya saba, da nan yake zuwa da karatuka na yake neman taimako gurin abin da yake. Yanzu kuma ya geru yake ganin zai ci abinci da ni. Babu ruwansa da abin da nake iyarwa, abin da ya dame shi abincinsa. Wannan musiba da Allah ya kawo mu. Amma laifin ba nasu ba ne a gaskiyar magana. Waɗanda ka ɗaure abin ya yi sai an abin kirki suke. Wanda ya ji maganganun da nake, in dai musulunci ya dame shi, zai aje magana tsakanina da shi, tsaya kallon abin da nake faɗa. Amma masu sa su, hali ya nuna ba musulunci ba ko Allah ba ya gaba. Akwai wani abu a hadafi shi suka sa a gaba. Ko me za su iya yi? Maganganun da nake yi, ya juya sama ƙasa, kuma daɗin da nake na aiko min da wannan a sauti tare da ba hoto. Kalli ka ji ne, ba sauti ba ne kawai. Daɗin da na ji shi ne hujja ce wannan. Za mu sa a cikin hujjojinmu, kamar da na faɗa, na rantse duk wanda ya ƙaga ƙarya a janibin ma'aikin Allah, kowa ya ɗaure mara gindi, da izinin Allah sai hukunci ya yi aiki kansa. Wannan shi yasa ku ji har yanzu wancan na farko da na samu ku ji wani abu ne kansa. Ina bin abin ne a tsanaki, saboda daidai ruwa ce daidai kurji. Alhamdulillah, a raunin mu ƙarfi yake, a ƙarfin masu cutar mu rauni yake. Da suna da hankali da sun gane ƙarfi, to amma har yanzu babu hankali. To sai dai shi kuma Ubangiji baya gajiyawa, zai ta baka darasi har a ƙarshe tabbata maka shi ne Allah, kuma kai ba komai ba ne. Abin duk da ka ɗauka shi ya kai ka gudu, kuma abun sa ba komai ba ne gudu, kuma zai sauke ka can matsayi ya ƙasƙanta ka. Allah ka kai mana. Da haka ma'aiki ya ce a hadisi kursi, al-kibriya ridai wal azamatu izari, fa man naza'ani fi shay'in minhuma qasamtuhu wala ubali. Irin wannan ɗagawar ita ce wasu ne suka sa su suke. To Don haka nake bin abin a hankali, domin kun ga wanda suka yi a baya da aka nemi a ga haƙƙin irin yadda aka yi mu'amala da matsalar ta ko baka.